Zaman zamana ana faman tagging ɗina a wannan bidiyon, na ce me ke faruwa haka? Kun san idan shiru yawa zaka iya kwanta kan arzikin kama baka sani ba. Na ce to bari je buɗe na ga me ke faruwa. Ina buɗe tag ɗin farko sai na cousin ɗina a sama tsindim tana cewa, "Abis, zo haga, zo haga, zo haga." Ba nan ku play ku gani. Ina gama kalla na ce mata gaskiya angon nan ya iya rawa kuma dressing ɗinsu yayi kyau, yayi matching sosai. Ta ce min, "Nine ba wannan ake so kalla ba, ƙara kalla da kyau." Na ce to, na ƙara kalla, na ce mata ni ban ga komai. Ta ce min, "Nine ba ga amarya ba ta tsaya ba ta motsi kamar mara lafiya?" Na ce mata to me hakan yake nufi? Ta ce min ai tana tunanin kamar auren dole aka yi wa amaryan nan. Na ce mata ki rufa mana asiri a tsakiyar comment section, mu gudu mu koma private, mu tafi private, mu tafi private. Muka tafi muka goge comment din, muka ci gaba da tattaunawa private. Na ce mata kawai saboda mutum ya yi rawa a bikin sai ki ce auren dole aka masa, ki ƙara duba ko da akwai wani dalilin dai. Ta ce min to ko amarya tana tsoron kada ta yi rawa gwaggwaranta da kuma kwallinta su goge ta gumi ne ta sa ta ki ta rawa. Na ce mata dalla can, ƙara tunani na mafi ki wayewa. Nan ne uwa ne makarbiya, na karɓi loudspeaker, na ce mata to ba na gaya miki, ko dai a ce amarya ba ta da ra'ayin rawa, ba mai ra'ayin rawa bace ba, ko kuma tana tsoron double standard ɗin 'yan arewacin Najeriya. Ta ce min me kuma double standard ɗin 'yan arewacin Najeriya? Na ce mata tsaya tsaya, yanzu a ce da bidiyon nan ya tafi viral haka, macen ce take rawa namijin yake tsaye haka, me kuma za a dinga cewa macen? Kuna tunanin za a dinga yabanta kamar yadda ake yaban namijin? Ku ajiye magana bikin nan a gefe, a magana akan arewacin Najeriya baki gaba ɗaya. Idan amarya ce irin rawar da wannan gayan yayi a bikinta, na rantse da Allah a nan take ringin mijin za su fara zaginta, za ana cewa wannan ba mutu ne arziki bace ba, mata ta gari bace ba. Idan kuma aka zo wajen yan comments din social media, har akwai wanda su dinga ce mata karuwa ce ko yar club ce ko ba ta gari bace. So yawan matan yanzu sun an kare da irin wannan zage-zagen da ake musu, yasa ba sa saka jiki su yi wani rawa a wajen bikin su. Saboda kina yi yanzu, for example, kun ga mu namijin ya burge mu, ya iya rawa, muna ce yaban shi, muna ce yaban shi. Idan mace ce kuma aka posta bidiyon ta, na rantse da Allah ba ta karɓi comments din arziki ba, wanda su mata na arzikin kaɗan ne, sai ta sha zagi, a dinga aibata ta, ana tsinewa rayuwarta. Kuma kamata ya a society idan mace da namiji suke laifi iri ɗaya, a dinga musu kallon laifi iri ɗaya. To amma no, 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 a society mu idan mace ta yi laifi an fi ganin ta da laifin, amma namiji sai laifin ya ci banza. Allah subhanahu wataala addini bai ce wai laifin namiji ya fi na mace yawa ba ko kuma laifin mace ya fi yawa in suka yi laifi iri ɗaya. Laifin iri ɗaya ne, makin iri ɗaya ne, zunubin iri ɗaya ne. Shi yasa matan yanzu su ma suka zama 'yan duniya, sai ka ji samarin sa ani ba na son mace ta dinga tambaya na kuɗi, sai mace ta nuna maka ba ta son kuɗin ka a wasu ta ita tambaye ka kuɗi, sai an yi aure ka gane cewa lashe moni ce. Ko kuma a dinga cewa ai na fi son mace mai addini mai kaza, ta nuna maka ta Allah da Annabi ce, sai an yi aure ka ga lullubin biri akai. So ba kyau double standard. Su kuma ma'auratan Allah ya ba.